Lalle abin da muka ji tsakanin jiya zawa yau ba mai daɗi ba ne, saboda mun samu labarin cewa akwai 'yan Nijar da suke shiga Najeriya, ana bin su, ana kankama su, in sun tafi da motoci da lamba ta Najeriya ma ana amshawa, ana musu walakanci. Ba daidai ba ne. Yanzu sai kuma muka samu su manan namu ma'ikwantanmu sun rihe, sun ce ba mai shigowa. Wannan ba alheri ba ne, ba alheri ba ne.
Shugaban ƙungiyar farar hula mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta Kodaye reshen jihar Maraɗi, Alhaji Abdu Ɗannaito kenan, a lokacin da yake yi wa tashar GTR Hausa ƙarin haske dangane da yadda wannan sabuwar balahira mai neman kassara Nijar ɗin da arewacin Najeriya ta samo asali. Haka kuma Ɗan Neto ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da rahotannin da suka tattara.
To, ni ne Abu Neto na ƙungiyar farar hula mai kare haƙƙin ɗan adam ta Kodaye, jihar Maradi. Lalle abin da muka ji tsakanin jiya zawa yau ba mai daɗi ba ne, saboda jiya mun samu labarin cewa akwai 'yan Nijar da suke shiga Najeriya, ana bin su, ana kankama su, in sun tafi da motoci da lamba ta Najeriya ma ana amshawa, ana musu walakanci. Ba daidai ba ne. Yanzu sai kuma muka samu su manan namu ma'ikwantanmu sun rihe, sun ce ba mai shigowa. Wannan ba alheri ba ne, ba alheri ba ne.
Haka kuma jagoran Kodaye ɗin na jihar Maraɗi ya daɗa jaddada daɗaɗɗiyar alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wato Nijar da Najeriya.
Kamar yadda kullum nake faɗi, Najeriya da Nijar Hassan da Usain ne, ɗan Jumma ne da ɗan Jummai. Bayan da za a yi a raba ɗan Nijar da Najeriya, bayan da za a yi a raba ɗan Najeriya da Nijar, ba ma kamar nan arewa cikin mu guda, dangi ne, yan uwa ne, ba mu da shamaki tsakaninmu da su, cikin mu guda da su.
Baya ga haka ya yi tambihi dangane da wani muhimmin lamari da ya faru a baya-bayan nan, wanda Nijar ɗin ta tallafi talakawan Najeriya duk da takun sakar da ke tsakanin shugabannin ƙasashen biyu.
Muka diba muka gani yau da kwana nawa yanzu aka diba 'yan Najeriya wajen 46,000, ko diba 46,000 gari nawa ne suka taso suka zo nan, in ba zumunci mu tarbe su kenan? Kas yarda su waɗanga masu iko na kusa na bakin boda su kawo ta tsatsaniya wadda take iya ta kawo hargitsi, ta kawo abin da bai da kyau.
A ƙarshe ya jaddada fatan da suke da shi dangane da wannan lamari.
Muna fatan duk kowane ɓangare su sanya mu zuciyoyinsu ruwan sanyi, saboda ba hoyan da za a raba ba mun rabuwa. Kenan su magabata in suna shirya tsakanin su shirya, in ba su shirya su ta zaman su can, mu dai su sha mu lahiya. Ba yanda za a yi a hana mu wannan hudda ta tsakanin mu. Kenan muna fatan wani 'yan take-take da duka suke yi ba daidai ba ne. Allah sauke, muna fatan Allah sa su gane.
Wannan lamari dai tuni ya kassara arewacin Najeriya a sakamakon yadda kasuwanci da daɗaɗɗiyar alaƙar suka ja baya. Mafari kenan da 'yan kasuwa suka tafka asara ta ɓangarori da dama, wadda wasu ma tun jarinsu ya rugurguje. A don haka ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba, da yardar mai duka za ku ji mu da martanin masu faɗa aji na arewacin Najeriya, duba da yadda ake wa arewacin Najeriya yaƙin sunkuru. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.